To sai dai wannan bai zama hujja gare su su ce ai Allah ba zai kama mu ba, tunda dai har ma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba mu yin azaba ga mutane, ba mu zamo masu yin azaba ba har sai mun aika manzo. To tunda su ba su san gaskiya ba, taɓe-taɓen cikin coci kawai suka sani, sai wani ya ce to ai shikenan wannan ya zama uzuri gare su. A'a, ba uzuri ba ne. Akwai irin rashin sani wanda ke zama uzuri a gurin Allah da wanda bai zama. Kai na mai yawan zuwa makaranta kana neman ilimi, sai wani al'amari ya faɗo maka kwatsam wanda yake baka san hukuncin shi ba, kuma baka kusa ga wani dalili wanda zai iya kai ka zuwa ga hukuncin, to sai kai bakin iyakacin naka ƙoƙari. To a irin wannan ba za a ce maka mai laifi ba, saboda kai ba mai nufin aikata laifi ba ne. Ko kuma wani abu na shari'a wanda baka san shi ba, sai ka zo ka take shi ka yi tafiya a kan shi ka wuce. Kamar waɗanda suke sa ƙur'ani a cikin takalma ko? Kai baka san ƙur'ani na cike ba, idan ka taka Allah zai kama ka da laifi? Kun ga Allah ba zai kama ka da laifi abin da baka sani ba. Akwai wata kissa mai ban mamaki wadda ta tabbatu ga harsunan malamai ta wasu ɓarayi. Waɗannan ɓarayin gungumamme 'yan fashi da makami ne, manya-manya 'yan fashi da makami ne, babu wani nau'in makami na lokacin wanda ba su da. To a wata rana sai aka ce musu ga wata dukiya can za a biyo da ita hanya kaza. Don haka sai suka tarbi inda za a biyo da dukiyar. Suka yi jira har dare ya yi, suka ga fa isha'i ta yi, ba a zo da dukiyar nan ba. Sai suka ce to babu mamaki masu dukiyar nan sun kwan a ainihin gari mafi kusa, don gudun kada su kwasa dukiyar cikin dare a zo a ƙwace dukiyar. To amma ba matsala, mun san yadda za a yi, mu je mu samu guri mu kwan, idan gari ya waye sai mu fito mu ci gaba da operation ɗinmu. Haka ko suka yi, suka zazzagaya sai suka hangi wani can wani gida cikin daji. Suka samu ma'abuci gidan, suka ce ya kai ɗan uwanmu, mu mujahidai na fi sabilillahi, mun fito ne kawai wajen jihadi cikin hanyar Allah. To sai gashi dare ya yi muna, ba mu da mai ɗaukar bakuncin mu, mu samu gurin kwanciya da ɗan abin da muka ci. Sai ce madalla da masu jihadi fi sabilillahi, ya ce ku shigo. Ya ba su ɗaki suka zauna, aka kawo musu abinci. To a lokacin da suke wucewa cikin gidan, sai suka hango yaro kwance, duka Allah ya jujjuya halittar yaron, an ainihin juya kanshi ya koma baya yake kallo, ƙafafuwan shi sun shanye, hannayen shi sun shanye, an bankare shi. Suka tsaya suka dubi yaron nan suka wuce. Bayan sun sauka masaukinsu a jima sai suka dawo suka diddiba suka ƙara gani yadda yaron nan yake. Suka ce kai, wannan yaro yana cikin fitina. Zuwa gari ya waye, sai ya kawo musu ruwa suka yi wanka, sa'an nan suka yi alwala. Da suka yi alwala a shi ba sallar za su yi ba, sai suka suɗaɗe suka kwashi kayansu na fashi da makami suka wuce. Sun fita, sai matar shi ta zo, ya ce ke ga bayan Allah nan mujahidan nan sun fita, dibe ruwansu na alwala, di ba ki ga inda suka nan ne suka yi alwala, bayan Allah na gari, Ubangiji Allah ya ba ku sa'a, Allah ya ba ku sa'a. Sai mata ta ce kai ni bari ma in ɗibi ruwan nan na alwalansu a zuba ma yaron nan a ɗan goggoga mai ko yana ɗan rage matsala. Tana ɗiban ruwan ta goggoga ta goggoge jikin yaron, sai jikin yaron ya miƙe ya koma lafiya lau. Su ba su san barayi ba ne fa. Ana a haka zuwa a jima sai ga barayin nan sun dawo, sun dawo da dukiya mai yawa. Suka ce ai mun dawo daga wajen jihadi, wannan ganima ce muka ɗauko. Mutumin nan ko ya tarbe su, ya ga wasu waliyan Allah mutane nagari. Aka ƙara karrama su a cikin gidan. Sai guda ce kawai ina yaron nan da yake kwance nan? Sai uwar ta ce a yi gayacin yaron ya samu sauƙi. Ta kira yaron ya sheƙo ya zo.
Ce ya an kai wani magani ne aka samu haka yadda yaron nan yake da muka bar shi ma da safe? Abin nan fa akwai mamaki. Sai ta ce wallahi ba wani abu ba ne. Sai uba ya ce ke jaye, abin da ya faru wallahi bayan fitar ku ruwan alwalanku ne muka ɗiba sai muka zuba ma yaron muka goggoge jiki. Kun san ku masu jihadi ne, sai ga yaro ya miƙe lafiya lau. Sai barayin nan wannan ya dibi wannan, wannan ya dibi wannan, sai suka fashe da kuka suka ce wallahi baba ba masu jihadi muke ba, wallahi barayi ne mu. Ka ji aikin da muka yi, ka ji aikin da muka yi, amma nan aya ce Allah ya gwada muna. Daga nan sai suka kwashi dukiyar suka mayar da ita inda suka ɗauko, suka ɗauki takubbansu suka shiga jihadi fi sabilillahi har Allah ya azurce su da yin shahada. So kun ga a nan matar da mijinta ba su san cewa waɗannan mutanen ɓarayi ba ne ko? Sun ɗauke su mutanen kirki har addu'a suke musu. To kun ga irin wannan rashin sanin daban yake da anufin mutum ya bi ɗuri ya yi kwanci, ga makaranta bai je ya yi karatu ba, balle ya san dokokin Allah. Sai dawo ya kama aiki cikin jahilci, idan ai mishi magana ya ce ai yana da uzuri bai san hukuncin Allah cikin aikin ba. To mutum ba zai zamo mai uzuri ba da kowane irin nau'i na jahilci. Akwai lokacin da kake iya samun uzuri, akwai lokacin da baka iya samun uzuri. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum, daga cikin Yahudu, ummiyuna, akwai waɗanda suke ummiyai, la ya'lamuna alkitaba, ba su san komai ba a cikin littafin Allah, illa amani, face tatsuniyoyi kurum. An rufe littafin cikin coci, waƙe-waƙe da tatsuniyoyi kawai ake musu. Wa inhum illa yazunnun, kuma su ba su zama face kawai suna zace-zace. Dukkanin ilimin da ke gare su ba a cikin littafi yake ba, kawai ruɗe-ruɗe ne kawai na malamansu maƙiya Allah waɗanda suke toshe gaskiya, shine suka sani, amma ba su san komai ba daga cikin saƙon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.